Shegen naci. Ya biya dame ni, yana ta requesting, yana requesting kullum, ni kuma sai rejecting nake. Kuma ba dama na ƙara shi saboda na kai limit na list of friends ɗina.
A'a, to menene ki edit ɗinsa kawai. Wanda kika ga shi da amfani sai ki cire shi. Kika sani ko ta hanyarsa za a samu alkhairi.
Ka ga reply immediately.
Na daɗe ina gani. Haba dan Allah.
Ina ɗan browsing ne.
Ta yi zama ta yi karatu a Ingila. Ta ma kammala komai nata ma ta dawo gida Najeriya. A babanta shine tsohon ministan kuɗi wanda ya sauka na ƙasar nan.
CBN ka ɗauke mu ka kai mu ga baki ɗaya?
Ai gaba ɗaya. Minista na ce miki gaba ɗaya na kuɗi. Shine babanta.
Ikon Allah. Gidan takarda, gidan buga naira.
Ƙwarai da gaske.
Fauziya, wato a bisa yadda kika ɗora Salman a gadar zare cewar ke yar kuma minista ce na finance, sai ya ke son ki kenan a matsayin ke yar minista ce.
Kwarai kuwa, wanda har ita ma ta yi tunanin za ta iya samun masoyi kamar yadda ɗanta ya samu ta yanar gizo-gizo.
Lallai a Fauziya, al'amuran naki suna da ban mamaki yadda har kuka dinga tsara irin wannan abubuwa.
Ya gajiya, ya aiki?
Ok, kin gama?
Lafiya ƙalau, ya aiki?
A Dabaru? Zo mana ya zauna.
Injiniya, lafiya ne ko?
Zauna, wannan yarinyar da ke gani takun saka ku ɗaya ne da ita a yanar gizo. Wanda Dabaru, duk lokacin da zauna da nazari sai da tunani ta yadda aka yi kika auri mutum da sani ba ta yanar gizo. Ita yanar gizo-gizo hanya ce ta sada zumunci, hanya ce ta neman ilimi, hanya ce ta binciken al'amuran yau da kullum.
Kai, idan mutum ya san BP ɗinsa, akwai website ɗin da zai shiga ya binciko maganin da ya kamata ya sha a bisa larurar da take damunsa. Idan har ya san yadda zai sayi magani, ba hanya ba ce ta damfara yin ka yi shiga burtu, ka yi basaja, ka yaudari wannan, ka cuci wannan. Wannan ku kuke ɓata waɗansu abubuwa da ake yi wanda an kawo harkar nan ne yadda za a samu abubuwa cikin sauƙi. Dambaru,
Injiniya.
da Allah yana so ki bani labari yadda aka yi kika haɗu da Alasan a Saudi Arabia.
Kai. Injiniya.
Na'am.
Gaskiya haɗuwa ta da Alasan bisa tsautsayi ne cikin rashin sani. Ni ma da na san haka zai kasance, da ban aikata haka ba. Ni da Alasan mun haɗu ne ta Facebook.
Okay.
Ana nan ana nan sai fara kira na a waya. Ni ma wani lokaci sai in kira shi, ni ban san ma farko ma ban san ma ba Najeriya yake ba.
Eh.
Sai wata rana kawai sai ya ce da ni wai a Saudi yake da zama dindindin a nan.
Okay.
Muna ta waya, muna ta soyayya ta waya.
Eh.
Shikenan sai wata rana ina bacci da sassafe. Sai kawai. Alasan, lafiya kwa Alasan yake kira na da sassafe haka? Me yake faruwa ne?
Hello?
Alasan, lafiya ko kake kira na da sassafe haka, me yake faruwa?
Lafiya lau wallahi. Eh, ina hanya ta ne ta zuwa wajen aiki. Shine tunanin ki ya zo mun, ga ya dace in kira ki dan ji muryarki. Kuma in ji kin tashi lafiya?
Alasan kenan. Amma na ji daɗi sosai Alasan, na gode, na gode, Allah saka da alheri. Amma ka sa gabana ya faɗi har na tsorata, ni na ɗauka ma wani abu ne.
Kuma ina so dama in yi miki tuni game da alƙawarin mu. Tun jiya nake sauraron
Eh.
saƙon hotunan da zaki turo min ta email ɗina. Sai na ji shiru, na ce to bari in tuna miki.
To insha Allahu yau zuwa gobe zan turo maka da hotuna. Insha Allah.
A'a, wani irin gobe? Haba baby na, alƙawari fa gano ma'aiki ne. Tun jiya fa kika yi min alƙawari nake saurare kuma.
Haka ne, amma dan Allah Alasan ina so kai mun uzuri. Ka san mu nan Najeriya ba kaman can Saudiya ba, ka san mu nan muna da matsalar wutan lantarki.
Eh, haka ne.
Ga laptop ɗina ba caji wallahi, kwata-kwata ta ɗauke ma. Ka yi haƙurin sha Allahu. Gobe da sassafe zan kai wa masu caji don suka yi min caji. Insha Allah zan zauna nitse duk in turo maka hotunan nan Allah ya.
To ba wani abu. Amma dai da Allah ki ƙoƙari ki ga cewar zuwa goben dai kin turo min da su da hotunan, eh.
Ai na maka alƙawari, kamar da na maka alƙawari zaka ga fuskata. Zaka ganin Allah da kaka damu.
To shikenan, sai na ji ki. Na gode.
Kai, amma ka faranta min rai yau. Na gode.
Wayo me ke damun ki na ganki tun throughout yau ranki a ɓace?
Yusuf, ina wannan abokin naka da nake gaya maka wanda yake maka? Wallahi ya dame ni, ya dame ni, ya takura wai sai na tura mishi hotuna na. Ni kuma ban san yadda zan yi ba.
To menene matsala idan kin aika masa hoton?
A a a a, Yusuf, akwai matsala, matsaloli ma da yawa. Idan na tura mishi hotuna na, zai iya canza ra'ayin shi. Domin sauti na kada yake ji. Shi kuma duk hirar da muke yi da shi, na fuskanci shi mai son farar mace ce. Ni kuma ga ni baka. Ya zan yi tura mishi hotuna?
To ai za a iya ƙara hoton ki fari da kyau kafin.
Allah! A ina?
A Seven Studios akwai professional photographers, za su iya mai da ke fara kyakkyawa kamar Balarabiya.
Allah, Yusuf! Dan Allah tambaye ka, Yusuf. Wannan Sanabu Studio sun a ina yake?
Yana nan a Hausawa Housing Estate Layout. Nasiru Kabara Area, bayan gidan ɗan Asabe Su.
A nan yake? Kai! Amma na ji daɗin wannan shawara da kai Yusuf. Na gode. Allah saka da alheri. Har yanzu ban ga ta zama ba. Yanzu bari ka gani da kata zan ɗaukan tafi. In je yanzu Sanabu Studio suna min hotuna masu kyau. Ba magana. Amma dan Allah, idan ya tambaye ni, kai ka san ko za ka gaya mishi mutumina.
Kar da ki manta to Seven
Ai wannan suna ya zauna daram a ƙwaƙwalwa ta, Yusuf. Sanebu Studio, Sanebu Studio, Sanebu Studios. Ai ba magana mantuwa. Sai tafiya. Bari in je, sai gobe za mu haɗu.
Wani ɓata rai.
To, ni kaina a matsayina na injiniya na kasance cikin barazana da ɗimuwa tsakanin da matata a cikin wannan harka ta yanar gizo-gizo. Shekaru 4 da suka wuce, lokacin da nake Dubai, lokacin ayyuka sun min yawa a matsayin injiniya.
Breakfast is ready.
Kai, ba zan tsaya cin breakfast ba saboda kamata yana rashin tukuna yanzu.
To kuma na ga yanzu ƙarfe 6 kuma na ga 7 kake fita a gida.
I know,